So hello guys, yau zan yi wata 'yar ƙaramar faɗakarwa ga masu katin cire kuɗi na ATM. So in ka san kana da katin cire kuɗi na ATM, ka bi wannan dokar ta yacce ko da katin ka faɗuwa yayi, ba ka da damuwa. Ko da gurin mai POS za ka je wanda baka sani ba, ta nan ma ba ka da damuwa. So bari in muku bayani akan ta yacce ake in aka saci katin ATM ɗin mutum ake cire kuɗi. So amma wannan na yi shi ne domin ilimi, ba don wani abu ba. Ta yacce ake yi za a je a yi maka OTP ne a zare kuɗin ko da ba tare da izininka ba. So ta hanyar da za ka daƙile wannan abun kar a yi maka shi, so akwai wasu lambobi a bayan ATM card ɗinka, za ka gan su guda uku, ana kiransu da CVV number. So idan ka sani kana da ATM card, to kai ƙoƙari ka goge su. Amma fa in na ce ka goge su hakan wai ba yana nufin wai ka goge su wai gaba ɗaya ba. So ka rubuta su a takarda ka ɓoye ko ka haddace su ta yacce da ka je banki za ka iya nuna musu. So bari in nuna muku lambobin kamar haka, za ka gan su kamar haka daga nan gurin. So su ne lambobin da nake buƙata ka goge, sannan kuma date, expire date, kai ƙoƙari ka goge shi ma. So kamar haka kai ƙoƙari ka goge. So shi ne hanyar da za ka kare kanka daga wannan bala'ir. So ko da mutum ya ɗauki ATM card ɗinka, hankali kwance kawai zuwa za ka yi a yi blocking ɗinsa sannan a sake maka wani. So thank you, thank you, na gode, na gode. Make sure ku bi wannan dokar saboda taya ni mu gyara ya fi taya ni mu ɓata. Thank you. See you next.